Ya yi ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, an aika shi garin da ba a dawowa. Wani musulmi ya kuma yin katoɓarar zagin manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Abuja, Najeriya. Sai dai wasu matasa sun yi nasarar aika shi lahira ta hanyar jefe shi da duwatsu da kuma babbaka shi a wuta. Da sannu idan ana yanke irin wannan hukuncin akan masu zagin ma'aiki, za a nemi masu zagin a rasa, wanda mu ma wannan shine babban fatanmu. A daren jiya Juma'a ne wani ɗan banga musulmi ya harzuka mutane a unguwar Lugbe da ke birnin tarayya Abuja. Ya je ya kama wani bawan Allah, sai aka taru ana ba shi haƙuri. Shi ne ce ko fiyayyen halitta ne Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi haƙuri ba zai haƙura ba. Daga ƙarshe ya faɗi mummunar kalma akan baban Alƙasim Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau Asabar da safe, jama'ar musulmi sun je ofishin 'yan banga da ke yankin, suka banke ƙofa, suka duba ba su same shi ba. Sai suka je gidansa suka tarar da shi yana cin abinci, ashe shi ne cin abincinsa na ƙarshe a duniya. Sun kama shi suka aika shi garin da ba a dawowa, sannan suka aza tayu suka ƙona shi a cikin Tifa Garage da ke unguwar Lugbe, Abuja. Yanzu dai 'yan sanda sun mamaye gurin da abin ya faru. Wataƙila wannan labarin ba zai yaɗu sosai ba, saboda wanda ya ɓatancin kuma aka zartar masa da hukuncin musulmi ne. Gaskiya dai akwai buƙatar malamai su dinga wayarwa da mutane kai akan wane ne manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda tabbas idan mutum ya san wane ne ma'aikin Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuɗi ka bashi ka ce ya zage shi, wallahi ba zai iya ba. Ya Allah, ka yi daɗin tsira ga fiyayyen halitta, ka sanya mu cikin cetonsa. Amin ya rabbal alamin.